Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren Zobe kashi na 12. Sannan kuma wani abu da yake sake ɗaure mashi kai, ko kaɗan Lil ba ta damu da sallah ba. Kai baya jin ma Lil ɗin ma tana da cikakkun surori na ƙasa-ƙasa daga Fatiha zuwa Wal Asr a kanta. Sai rai yayi kamar zai ɓaci za ta tashi ta yi sallah, kar ma asuba da isha'i su ji labari. Dole ya yanke ma kanshi zuwa masallaci ya dawo yin sallarsa a gida. Haka nan yake fama da ita da lallashi da komai, ya tilasta mata bin shi jam'i, amma dan karan kanta ita bata da aikin da ya wuce ta yi wanka, ta tsara kwalliya, ta bi gado ko kuma ta naɗe a falo tana kallon tauraron ɗan adam, ko kuma a turo mata da project na kasuwancinta tana bibiyar shi a laptop. Babu wani wanda ya ishe ta kallo a ma'aikatan gidan, miskilancinta kaɗai ta sanya a gabanta. Samudawanta dai shi kam Yusuf bai ma san yadda aka yi da su ba, ya dai ga ambasada ɗin bai haɗo ta da su gidan nashi ba. Kishin ta ya sa Yusuf ɗin ya matsu da sallamar hukunsa namiji, yayin da ita kuma Lil ɗin ta nuna tana son ya ci gaba da aikinsa. Safiyar Litinin da ƙyar ya miƙe a kan gadon ya faɗa toilet ya shige cikin jacuzzi ɗin ya sakarwa kan shower. Yau kam ita ce Litinin ɗin da zai koma ofis. Ya kai kusan minti 15 yana fama da Lil akan ta tashi su sallah, amma ta noƙe wai ya gajiyar da ita da daddare, don haka ita ba za ta iya tashi ba. Zuciyar shi ta sosu ƙwarai da wannan sangarta ta Lil ɗin. Ran shi ya fara ɓaci da halinta. Shi kan baya jin zai jure irin wannan muguwar sangartar. Shi yanda ya ma buɗe ido a rayuwar shi shine a gida in dai aka ce asuba ta kawo kai, to kuwa bacci ya ƙare a gidansu. Dole ka tashi kai nafila ka kuma kulle ta da raka'atan alfijir, sannan baba sarki kuma ya tusa su a gaba zuwa masallaci don sallar asuba. Idan an idar kuma su dawo da ayoyi, su ɗora da ayoyi tsarkakakki daga Alkur'ani mai girma. Gari yana yin sha kuwa za su fita daga masallacin a hau zagaye marasa lafiya dubiya kan hantsi kuma sun dawo gida shikenan kuma. Karfe 6 daidai ya janye bargon da Lil ɗin ke lulluɓe da shi. Caka ya ɗauke ta da ita da kayan jikin nata, bai jire ta a ko'ina ba sai a cikin toilet ya danna ta a ruwan da ya haɗa mata. Ya juyo ya fito ya dawo ɗakin ɗaure da toilet a ƙugunsa. Ya tsaya gaban madubi zai fara shiryawa. Ga mamakinsa yaraf yaraf da ruwa tana tafe tana jiƙa kafet ta kuma buɗe toilet ɗin. Ta fito ranta a ɓace tana faman bala'i da sanyayyen muryarta. Faɗi take, wannan ma ai wulaƙanci ne Yusuf. Idan na kwanta a ɗaki ɗaya da kai ya baka damar wulaƙanta ni haka ko da haka ko dan me? Baki ya buɗe galala yana kallonta, sannan da ƙyar kuma ya buɗe maƙogwaron shi ya ce, ba kya ganin agogo ne? Sai ƙarfe nawa kike son gaida ubangijinki? Sannan kin san ina da zuwa ofis, dole ne kuma za ki tashi sama min abin da zan ci ko? Lil ta ware masa kyawawan shanyayyen idanuwanta da matuƙar kuma sanyin muryarta da tsiwa ta nuna kanta ta ce, kana nufin wai ni Fatima ni ce za ni shiga kicin na haɗa maka abin da zaka ci ka fita aiki? Magana ta bashi mamaki, amma sai ya daure ya ce, eh eh mana, ai wannan aiki ki ne duk macen ƙwarai a gidanta, kuma ke kika hana John zuwa kika ce kuma ya riƙa bari sai 10. Kin ga kuwa ba zai yiwu na zauna na jira shi sai lokacin da ya zo sannan za ni fita wajen aiki na ba. Lil ta yi sak da baki tana kallon shi na 'yan sakanni, sannan ta sanya hannunta guda ta riƙe ƙugunta, ɗayan kuma ta hau kaɗa kaɗa mishi setin fuskarsa ta ce, buɗe idonka ka kalle ni sosai Yusuf, in dai sai na yi maka abinci zaka ci ni zan zama matar ƙwarai a wajenka, to ba zan taɓa zama matar ƙwarai ɗin nan da kake mafarki ba. Don ni a rayuwata hanya ma ta haɗo ni da wucewa ta kicin bata fi ma a ƙirga ba, balle ma na shiga ciki da sunan wai girki. Da haka in ni kake jira ne maka abinci ka ci ka fita aiki, to Allah zaka jima baka ci abinci ba. Don ban ga gatan da ya isa ya tura ban ga ƙaton da ya isa ya tura ni kicin ne mai girki ba, ba a kuma haife shi ba ma wallahi. Ko da aka je nema maka aure na, ka ji an ambaci Chief Lil, banda ma rainin ma hankali, ka wahalar da ni da daddare sannan kuma da safe ka tura ni ne maka girki kicin, jaka ka ɗauke ni komi. So in wannan shine mafarkinka, you better wake up from that dream. Dan ni Lil, I'm different da sauran matan da ka sani, kuma mark you, kada ka kuma tashi na ina bacci, wallahi. Dan ni ba a min haka, ko ƙarfe nawa ne na ga dama zan yi sallata, tun da dai ba a gidanku ake karɓa ba, ba kuma zan mutu a samu kabari ɗaya ba ni da kai. Ta juya ta fice daga ɗakin gararam, ta bugo mai ƙofa, ta yi kuma nata ɗakin, ta bar shi na a tsaye ɗaure da towel da mai a hannunsa da sakakken baki. Ransa idan ya yi dubu duka ya ɓaci, wannan wani irin abu ne haka? Shi sam ba haka yake ba, ko kaɗan bai san tashin hankali a rayuwarsa ba, amma da wannan rayuwar da Dalil ta zaɓa masu, wannan rayuwar ce Dalil ta zaɓa masu, ya yi imani da Allah sun buɗe wa tashin hankali ƙofa a zamansu. Lil problem ce, lokaci guda ta sanya mishi headache. Shi a ganin shi ma haƙƙin shi ne ma ya bata duk wata tarbiyya da yake tunanin ta rasa daga iyayenta, amma ita ne ma take ta maida abin ya zama matsala a tsakaninsu. Allah ya sani shi kuwa ba zai ɗauki wannan raina hankalin ba, dole ne ya gyara rayuwarta. Don haka idan ya dawo zai zauna su tattauna. Rayuwar aure ba a bar wasa ba ce ba, dole ta sake, dole ne ta san cewa da da yanzu akwai bambanci. Da ɓacin rai dai ya isa ofis. Can suka game da Mahmud yana kallon shi, ya san kuma ran mutumin nasa a ɓace yake. Amma sai ya kanne ya bashi hannu kawai yana tsokanarsa da cewa an gama angwanci an dawo ofis. Sauran ma'aikatar kuma suna ta mai barka da dawowa. Zugum kawai dai yake zaune a tun zuwan nashi ofis ɗin, bai tsina na wani abin a zo a gani ba. Ya kira wayar Lil ta fi sau 10 amma layin tana rufe. Haka Mahmud ya shigar mai da kuma wasu fayil da zai sanya wa hannu. Ban jin zan iya yin wani abu ɗaya ɗin nan dai Mahmud, kaga waɗannan ma da suke gabana ban yi masu wani abin kirki ba. Ya faɗa cikin sanyin murya. Mahmud ya lanƙwashe hannunsa bayan ya jingina da kuma jikin kujera ya ce, amma ina fata dai lafiya kake ko? Don kowa ya dube ka fa, a tun zuwanka ya san kana cikin damuwa, saboda ga ta nan ka bari ta fito ɓalo-ɓalo akan fuskarka. Karon farko kenan da ya fara ɓoye ma Mahmud damuwarsa a duniya. A hankali ya ce, babu komai, kaina ne kawai da yake min ciwo. Ina ganin ma zan je gida break na dawo 1 hour tukunna na dawo. 12 fa yanzu har za ka fita, amma ina ganin dai ka bari sai zuwa azahar, yanda za ka fita ka dawo ba a ɗora wa tafiyar taka ayar tambaya ba, saboda yanayin da ka zo ofis ɗin da shi. Shiru suka yi suka tsira junansu ido na wasu 'yan daƙiƙu. Mahmud na karanta ɗimbin damuwar da ke cikin idon na Yusuf ɗin, yayin da shi kuma yake kallon Mahmud ɗin cike da gamsuwa da abin da ya faɗa masa. Tunani kawai yake ko maza nawa ne suka auri bauɗaɗɗun mata masu hali irin na Lil a rayuwa. Oho, jibi zan wuce Ɗandume don ina tunanin ma next week za a fara abin nan. Gara kawai a tare ko hankalin kowa ma ya kwanta. Yusuf ɗin ne ya sanya fara'ar yaƙe akan fuskar sa ya ce, ka ce za mu sha biki kwanan nan kenan. Mahmud ɗin ne yana murmushi ya ce, eh, amma dai ba wani dogon shagali za mu yi ba. Ai an yi dinner lokacin ɗaurin aure, ina ga ita kaɗai zan bari kawai, tunda dama ba kowa ya san cewa bata tare ba. Daga mu sai mutanen ofis ɗin nan. No, dole za mu yi dinner. Wancan daban, wannan daban. Za mu yi dinner sai mu ga ya zama ya za mu tsara wato. Wuto da amarya Abuja, duk da dai Inna ta ce wai sai kun fara zama a can ko? Sai a duba nan me za mu ƙara mata a cikin gida kuma me za mu canza. Gaba ɗaya kuma sai hankalinsa ya tashi akan wajen tsarin yadda bikin zai kasance, duk da dai ba wasu abubuwa da yawa suka ɗauka za su yi ba. Ƙarfe 2 ya sanya hancin Batile ɗinsa cikin harabar gidan nashi. Turus ya ja ya tsaya, wani abu na suka zuciyar shi. Inusa mai wanki ne ya yi wanki yana shanya panties da bra na Lil. Tun da ta zo gidan shi yake zubawa. Shi yake zuba su a washing machine ya wanke su ya busar da su. Yau kuma yana sauri bai samu ya mata ba. Maimakon ita ta yi ko ta ajiye mishi shine kawai ta kuma sanyo su wai a kayan wankinta aka ba wani ƙaton yana kuma gane mai sirrin shi. Wani irin baƙin ciki ne ya kama shi a fusace kuma haka ya fito daga cikin motar. Yana zuwa ya fara janye su daga shanya, ya danna su a bokitin roba ya ɗauka ya cikin gidan. Malam Isuhu, ina saura kuma?
Babu kowa a falon sai John da ke ta faman yunƙurin shirya tebur. Da ƙyar ya amsa gaisuwar John ɗin, ya wuce sama ya yi bedroom ɗinsu ɗauke da bokiti a hannu. Ko ina fes an gyara, yana ta faman ƙamshi, amma kuma babu Lil ɗin a ɗakin. Kai tsaye ya wuce toilet, nan ma bata nan. Ya dawo ƙasa ya samu John yake tambayarsa ina madam take. Ya ce wata friend ɗinta ta zo ta ɗauke ta, sun fita wai za su shiga kasuwa. Sai ya tsaye kawai kamar statue yana duban John ɗin, da kuma yaushe ne Lil ɗin ta fara zarya zuwa kasuwa da kanta, shi bai ma taɓa sani ba. A iya sanin shi dai da ita bai taɓa ji ko kuma ambatar za ta je kasuwa ba. Shine sai yanzu a gidansa ba ta yi abin da ya kamata duk matar aure ta ƙwarai ta yi ba, ta shirya ta bi wata wai banzar ƙawa kasuwa. Ranshi a ɓace sosai ya koma sama da ya buɗe toilet ya shiga ya ajiye bokitin ya fito ya cire suit ɗin saman kayan shi ya ajiye tare da cire links da kuma agogo. Ya koma ya tuttulawa kayan liquid soap a kansu ya riƙa wankewa da hannunsa. Ɓacin rai kuma na sake zuwan mai. Sai da ya zuba musu robar liquid soap guda ɗaya a kansu sannan ya matse riƙe da su a hannu yana kuma kallo. Idan ya tuna a hannun namiji ya karɓo su ya wanke su kuma sai yake jin kamar ma ya yi aman zuciyar shi ta baki ya huta ga baki ɗaya. A ƙarshe ya ɗaure su a leda ya wuce can cikin dustbin ɗin su ya jefa su. Shi kaɗai yake ta harare-harare yana doka tsaki kamar ya ci babu. Falo ya dawo ya zauna ya hakimce idon shi ƙyar akan agogo yana ƙirga daƙiƙa duk tayin da John ɗin ya mai na ya zo ya ci abinci ya gagara tashi. Jira kawai yake yi ya ga ta wajen da Lil ɗin za ta ɓullo ta shigo cikin gidan. Ƙarfe 3 daidai ya miƙe kamar zai kuka. Ya yi trying ɗin wayoyin Lil ya fi sau shurin masaki babu wadda take shiga. Haka kuma yana ji yana gani ga kuma abinci ya zama ready ga kuma yunwar yana ji. Ya juya ya ɗauki makullin motar sai ya fice daga gidan. Ya koma ofis idon shi har yaji yaji yake mai saboda tsananin ɓacin rai. Ƙarfe 4 daidai suka shiga meeting na manyan manajoji, amma shi ko kaɗan hankalinsa baya kan abin da ake tattaunawa a wajen meeting ɗin. Don ma duk abin da ya shafe shi ya shafi Mahmud, don haka sai ya zama shi kaɗai ne active a ɓangaren su. Sai dai bini-bini ya yi excuse da kuma ya ɗauki waya zaraf ya fice waje, ya yi dialing number Lil ɗin ya kuma ji ta a kashe kuma ya dawo ya zauna. Yana dai ta faman mazurai. Shi tun asalin mutane ma mai haƙuri da kuma kawaici, amma kuma ya tsani rainin wayo da rainin hankali. Ya fahimci Lil kuma 'yan rainin wayo ce. Yana matsayin mijinta a ce wai wata shashasha ma da bai ma san ko wace ce ba ta zo ta ɗauke ta wai sun shiga ma kasuwa, ko uban me za ta yi a kasuwa ma shi bai ma dai sani ba. Wani irin baƙin kishi yake ji kamar ya yi bindiga ya tarwatse a wajen. Ya tsani ya ga wani namiji yana yi ma Lil ɗin shi magana ko ita tana maida da muryar nan tata mai tsananin sanyi da daɗi. Lil shi musamman ce a Okay, Lil ɗin shi ta musamman ce a cikin zuciyar shi. A hankali ya ji wani dogon tsaki da ya janyo hankalin kowa kan shi. Mahmud ya sanya hannu ya kame hannunsa ya shiga matsawa a hankali ba tare da ya dubi fuskar Yusuf ɗin ba. "I'm sorry please," ya faɗa a shaƙe sannan ya cije ya mai da hankalinsa baki ɗaya kan abin da ake, shi ma kuma ya shiga ba da tashi gudunmuwar. To masu sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.